Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Dr. Shazim. Shazim kuwa lokacin da Hidaya ta fita daga ofis ɗin shi bai wani jima ba, shi ma ya nufi Abnur. Aiki yayi sosai, sai daga baya ya nufi ofis ɗin Majid, bai same shi ba a ciki ba. Hakan yasa yayi tunanin ko yana duba patient ne. Zama yayi kan sofa yana jiran ya dawo. Wayar shi da ke ringing ya jawo, duba mai kiran yayi, Mansur ne. Picking kiran yayi, sallama yayi, amsawa Mansur ɗin yayi yana faɗin, "Kai dai babu ruwanka da neman mutane, idan mutum bai neme ka ba shi kenan, kai ba ruwanka da shi." Dan yatsa na fuska yayi ya ce, "Kai ai na lura neman mutanen kake yi, gashi kuwa na neme ka. To na ji, yaushe ne ma ka ce zaka zo? Okay, ka ma manta yaushe na ce zan zo. Na lura kamar baka son zuwa na saboda zan zo na ɗauke maka habibtinka. Wait Mansur, idan ba so kake na yi maka rashin mutunci ba, to ka daina haɗa ni da wannan sakaryar yarinya." "Lalle ma Shazim, sakarya kace?" "Ƙwarai kuwa, ba sakarya bace ni da zaka taimaka wallahi da zuwa ka yi yau ka tattara ka maida ta ga iyayenta, dan na gaji da zama da muke yi gida ɗaya da ita. Amma na yi mamaki Shazim, ko da a ce yau baka santa ba ai baka faɗi haka, bare ma tana yar uwarka. Ni dai da zaka taimaka da ka zo gobe ka tafi da ita." "Ba zan zo ba, ɗan rainin wayo. Idan da gaske ne ka gaji da zama da ita, ka dawo da ita da kanka. Ba na da wannan lokacin kuma." "To ni ma ba ni da shi." "Alright, haka kace?" "Kwarai ma kuwa." Yana faɗar haka yayi rejecting kiran. Murmushin gefen baki yayi haɗi da cire wayar daga kunnen shi. Kwanciya yayi kan sofa, latsar wayar shi ya shiga yi. A nan Majid ya shigo ya same shi. Zama yayi yana faɗin, "Yaushe ka shigo?" Hannu ya mika mishi suka yi musabaha. "Tun ɗazu na shigo." "Okay, na je duba patient ne. Lafiya dai ko?" "Lafiya, maganar waɗannan kayan ce nake so mu yi." "Okay, wanda ke hannunmu ko wanda ka ce a tura?" "Eh, wanda na ce aika. An yi kamar yadda ka ce." "Yauwa, na gode sosai. Amma Shazim, baka gani gara mu miƙa kayan nan hannun ƙungiyar drugs abuse?" "A'a Majid, idan muka yi haka kamar mun ba masu kayan kayan su ne. Ka san yadda cin hanci yayi yawa a ƙasar nan, muna ba da kayan nan, masu su za su fito ne su ba da cin hanci su amshi kayan su." "Haka ne, amma to idan mun bar su nan me za mu yi da su?" "Ba abin da za mu yi da su, kawai ina son yin amfani da su ne wajen gane mai kayan, daga nan sai na ɗauki matakin da ya dace a kan shi." "To shikenan, amma a canja musu wurin zama daga su." "Ka ji ka da wata magana, idan ba nan ba ina za mu kai su? A nan za mu bar su har Allah ya toni asirin masu su." "Shikenan," Majid ya faɗa. Canja hirar suka yi zuwa wata. Ana kiran sallar la'asar suka fita suka nufi masallaci. Da suka gama sallah, Majid ofis ɗin shi ya koma. Shazim kuma ya ce mishi briefcase ɗin shi kawai zai ɗauka, gida yake son ya koma saboda Fatima. Sallama suka yi, Majid na faɗin yana gaishe da Fatima. Yana shiga ofis ɗin kamar yadda ya ce, briefcase ɗinsa kawai ya ɗauka ya nufi ofis ɗin. Motar shi da ya yi fakin a parking lot ya nufa, shiga ya yi ya mata ki haɗi da yin reverse ya nufi gate. Mai gadi na ganin shi da sauri ya tashi ya buɗe mishi gate ɗin yana ɗaga mishi hannu har ya bar asibitin. Yana fita wata bakar jeep ta fito daga bayan Abnur. Ta mirror ya hange ta, abin ya so ya bashi mamaki saboda ya san ba wani titi ko wani gida da mota za ta iya fitowa daga wurin. Tuki yake yana kallon motar. Da farko ya yi tunanin hanya ce ta biyo da ita, maybe ko matsala ta samu ne ya sa ta tsaya a bayan Abnur ɗin. Sai da ya ga ya bar titin Abnur ɗin ya hau wanda zai kai shi gida, ya ga motar tana nan tana bin shi. Tafiya ya fara yi a hankali, abin mamaki sai kawai ya ga mai motar ya yi faki. Murmushi ne ya so kubce mishi dan abin ya yi matuƙar bashi mamaki. Key ya yi ma motar shi ya ci gaba da tafiya, shi ma mai jeep ɗin key ya yi mata. Ganin haka ne ya sa shi yin kwana ya sauka daga titin da zai kai shi gida. Shi ma mai motar canja hanya ya yi zuwa wacce Shazim ɗin ya bi. Yanke shawara kawai Shazim ya yi da ya tsaya ya ga ko waye ke bin sa a baya. Gangarawa ya yi bakin hanya ya yi fakin. Kashe motar ya yi ya zare key ɗin motar ya fito. Mai motar na ganin ya fito da sauri ya yi reverse, a wani irin masifaffen gudu ya shiga wata kwana. Jinjina kai yayi yana faɗin, "Ƙaramin ɗan iska, ai da ka tsaya sai na ji dalilin bin nawa da kake." Komawa yayi cikin motar ya kama hanyar gidan malam. Yana isowa horn yayi, mai gadi ya buɗe mishi ciki ya shiga. Parking yayi sannan ya fito ya shiga ciki. Falon Ummi ya fara zuwa, zaune ya same ta ita da mai aikinta tana ɗan daddanna mata kafa saboda fama da take yi da su kwana biyu. Karasawa ya ciki bakin shi ɗauke da sallama. Amsa sallamar da yayi Ummi ta yi tana faɗi, "Lale marhabin da bokan Turai." Wuri ya samu kan sofa kusa da ita ya zauna. Mai aikin Ummi ce ta ce, "Ina wuni?" "Lafiya lau," ya amsa mata haɗi da kallon Ummi ya ce, "Ina wuni Ummi, ya kafafun, da sauƙi, ya jiki, ya aiki?"
Alhamdulillah, ya Fatima da jiki? Alhamdulillah, ta ji sauƙi sosai. To masha Allah, Allah ya ƙara sauƙi, amin. Sun ɗan jima suna taɓa hira da Ummi kafin daga bisani ya nufi fat ɗin malam. Samun shi yayi akan kafet yana duba wani littafi. Sallama yayi mishi haɗi da ƙarasawa ciki ya samu wuri ya zauna kan kafet ɗin. Amsa sallamar malam yayi sannan ya ce, daga ina haka da yamma? Daga Abnur nake, shine na ce bari na zo na duba ku kai da Ummi. Ai kuwa ka kyauta, ina Nuruddin da Fatima? Fatima dai na gida, Nurais kuwa yana mall. Ka san yanzu Nurais an daina zaman banza. Murmushi malam yayi yana faɗin, haka ne kam abokina, an girma yanzu ba a zaman banza. To Allah ya taimaka muku da amin. Fatima jiki yayi sauƙi ko? Ta samu sauƙi, ba inda ba ta zuwa yanzu. To Allah ya ƙara sauƙi, amin. Yaushe za ta fara zuwa makarantar? Malam ya tambaya. Insha Allah nan da wani watan za su fara karatu. Da yake makarantar ba su jima da ba da admission ba. A'a biya yayi kyau, Allah ya kai mu nan da wani wata din. Amin malam. Ya wajen su kawunka, sun sake kiranka kuwa? A'a, ba wanda ya kira ni cikin su. Ya faɗi haka kawai saboda bai san malam na mishi maganar yayi haƙuri ya ƙyale su. Shazim kenan, ina so ka sa haƙuri a zuciyarka. Ko jiya Ahmad ya kira ni ya ce suna neman ka ba sa samun ka. Abin da ya faru Shazim ya riga da ya faru, tunda yaran nan na yi nadamar abin da ya yi, ka yi haƙuri mana. Yanke alaƙa da su bai da amfani, su ɗin jinin ka ne. Amma ai malam su ba sa ganin haka. Waye ce maka ba sa gani? Sun sani, kuma duk wani abu da kaga suna yi maka suna yi ne dan suna son ka a matsayinka na ɗan uwansu. Malam, kai kaɗai kake fahimtar haka, amma su ba haka ba ne a ransu. Idan zaka biyo wannan tunanin naka ba za ka taɓa fahimtar abin da nake so ka fahimta ba. Malam, na fahimce ka kuma na san me kake nufi. Da ka fahimta da baka ɗauki wannan fushin da kake yi da su ba. Ko ka manta lokacin da kana yaro me wanda uba yake yi ma 'ya'yan shi wanda Ibrahim bai yi muku ba? Malam, baka san waye Uncle Ibrahim ba, shi yasa kake cewa haka. Kawai yayi ne saboda wani dalilin shi. Lallai Shazim, duk da ban zauna da Ibrahim ba sosai, amma ina tabbatar maka da cewa mahaifiyar shi da yayyen shi kadai za su nuna min sanin Ibrahim, su ma sai dai su nuna min wani, amma Ibrahim na san shi sani ba na wasa ba. A halayen shi babu wanda ban sani ba, ko ƴan uwan nashi ba su mai sanin da na mishi ba. Tunda ka ji na ce haka, ka yi haƙuri ka mai da komai ba komai ba, ka yi hakan kawai. Shikenan malam, amma wani hali ne nashi wanda ka sani har kake cewa ƴan uwan shi ba su san da shi ba? Abin da ya wuce Shazim ya riga da ya wuce, sai dai kuma mu fuskanci gaba. Amma malam, da ka sanar da ni, ka kwantar da hankalinka, idan akwai ƙaddarar ka sani za ka sani, amma kar ka sa ranka wani abu ba komai ba ne. Fata na kawai ka daina wannan fushin mara amfani da kake yi da su. Shikenan malam, insha Allah zan daina. Ka ji dan albarka ko kai fa? Malam ya faɗa yana shafa kansa. A canza hirar suka yi zuwa wata. Ya jima sosai a gidan, sai bayan da ya sallar magariba sannan yi ma malam da Ummi sallama ya kama hanyar gida. Yana shigowa layin su ya hangi wannan bakar jip din ta yi fakin a ƙofar gidansu, mai gadi na tsaye bakin motar da alama magana suke da mai motar. Karasawa yayi bakin gate din, mai gadin na ganin shi da sauri ya nufi gate ya buɗe mishi. Ko kallon inda jip ɗin nan take bai yi ba, ya shige ciki. Yana shigewa mai gadi ya maida gate din ya rufe. Fakin yayi a compound, kashe motar kawai yayi ba tare da ya ɗauki kayan shi da ke ciki ba, ya fito ya nufi mai gadi da ke ƙoƙarin ficewa zuwa wurin wannan mai jif ɗin. Da hannu ya dakatar da shi, alama ya mishi da ya zo da sauri. Mai gadin ya nufo shi, yana isowa ya ce, barka da dawowa ranka ya daɗe. Ba tare da ya amsa mishi ba ya jefa mishi tambaya, wane ne a bakin gate da na gan da shi tare? Wani mutumi ne. Wani mutum? Kana nufin baka san shi ba? Eh ranka ya daɗe. Oke, maganar me na hango ku kuna yi? Tambaya yake wai da yaushe zaka dawo gida? To shine sai ga ka dawo, shine kawai abin da na hango ku kuna tattaunawa. Da sauri mai gadin ya ce, eh shine ranka ya daɗe. Am wa ma kake da suna? Ina fatan ka san halina. Ka faɗa min maganar da kuke tattauna da shi, kar ka bari na yi bincike na gano gaskiya. Yallaɓai dai Allah ka yi haƙuri, wallahi ina tsoron matakin da zaka ɗauka a kaina, amma maganar gaskiya ya tambaye ni ne akan wai kai ke da asibitin Abnur. Na ce mishi eh naka ne. To shine ya ce wai mahaifiyar shi ce ba ta da lafiya, wai ya ji an ce a asibitin ka kuna duba marasa lafiya a kyauta, wai bai san ta yadda zai yi magana da kai ba, shine yake so wai dan Allah na bashi wani haske ta yadda zai samu a yi wa mahaifiyar shi aiki. Wani kalar haske kenan? Wai so yake na haɗa shi da Ammi. To da na ji ya ce haka ne sai na ce ya je asibitin ya kai ta za a duba ta, ba dole sai Ammi ta sa baki ba. Shine ya ce wai zai bani 100,000 dan na haɗa shi da Ammi. Sai ka ce mishi me kenan? Zan bashi amsa ne sai ga ka dawo. Oke, shine kawai abin da kuka tattauna? Shine kawai ranka ya daɗe. To amma me yasa na ga kana ƙoƙarin komawa wurin shi? Zan koma na ce mishi ne idan da gaske yake ya zo ya same ka ku yi magana. Zaka iya tafiya amma ba sai ka koma wurin shi ba. To shikenan, nagode. Mai gadin ya faɗa haɗi da komawa bakin ƙofar ɗakin shi ya zauna. Cikin Shazim ya shiga, ba kowa a main falo, sama ya nufa zuwa part ɗin shi, yana tura ƙofar ya shiga. Wani ƙamshi ne ya bugi hancin shi, ba irin wanda ya saba ji a ɗakin. Wani irin ƙamshi ne gashi nan dai. Bin ko ina na ɗakin ya shiga yi da kallo, sai Gani yayi kamar an canza mishi fasali. A zuciyar shi ya ce, "Wannan wani irin ƙamshi ne haka?" Ya faɗa haɗi da nufar bedroom ɗin shi. Nan ma ƙamshin ya ji irin na falon. Mai da ƙofar ɗakin yayi ya rufe. Gaba ɗaya ƙamshin ya addabe shi. Dressing mirror ɗin shi ya nufa inda yake ajiye room freshener. Ya jawo 'yar loka room freshener ne iri-iri a cikin loka da ya ɗaga ɗaya daga cikin su ne ya ɗauka haɗi da mai da loka ya rufe. Fesa room freshener ya shiga yi sai da ya tabbatar ya canja ma ɗakin iskar shaƙa tukun ya mai da turaren wurin zaman shi. Kayan jikin shi ya shiga ragewa. Toilet ya nufa. Bayan minti 5 ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa da wani a hannun shi yana goge kanshi. Ajiye tawul ɗin yayi da ya gama goge kanshi, zama yayi kan kujerar da ke bakin dressing mirror ɗin nan ya shiga shafe-shafen shi sai da ya ɗauki kusan minti 5 zaune yana abu guda. Daga baya ya nufi corridor da wardrobe ɗinsa take. Ash ɗin jallabiya ya ɗauko ya sa. Komawa yayi bakin dressing mirror ya feshe jikin shi da turare. Yana shirin barin wurin ya ji an tunkaro ƙofar bedroom ta ciki mirror. Ya zuba ido don ganin wane ne wannan da ya fi ƙarfin yi mishi knocking. A iya sanin shi dai ko Ammi ba ta shigar mishi ɗaki babu knocking. Turo ƙofar ta ta shigo hannunta ɗauke da tire da ta shirya mishi abinci. Zuba mata ido yayi yana kallon ta a cikin mirror har ta gama shigowa ta nufi ɗan tebul ɗin da ke tsakiyar ɗakin ta ajiye mishi. Juyowa ta ce, "Dinner ne na kawo maka." Banza yayi da ita kamar ma bai san da zamanta a ɗakin ba. Matsowa ta yi kusa da shi kamar za ta shige jikin shi tana faɗin, "Ya Shazim, wa menene matsalar? Ina son ka kuma kai ma na san kana so na. So ban ga wani abu a ciki ba da za ka rinka wulaƙanta ni." Ba ƙaramin ɓaci ran shi yayi ba, wai yau wannan yarinyar ce ta samu fawa har ta iya tsayawa a gaban shi tana faɗa mishi waɗannan maganganun. Bai gama fita daga mamaki ba ya ji ta kai mishi runguma ta baya. "Please, duk ka ajiye wani fushi a gefe da kake yi da ni. Abin da ya wuce ai ya riga da ya wuce," ta faɗa tana wani ƙara manne mishi a jiki haɗi da zagayo da hannunta tana shafa ƙirjin shi. Wani irin mummunan ɓacin rai ne ya rufe shi har bai san lokacin da ya yi wurgi da ita ba. Bata faɗa kan komai ba sai kan tebul ɗin da ke tsakiyar ɗakin. Gaba ɗaya ta kifa akan tire ɗin da ta shigo da shi. Kaf abinci ya zube a jikinta. Azabar zafin abincin da ta ji ne yasa ta fasa wata uwar ƙara. Gashi hannunta ya bugu sosai. Bata gama dawowa hayyacinta ba ya ɗago da ita. Wanke ta yi da lafiyayyun maruka har sau huɗu. Tangal-tangal ta shiga yi, juwa ta kwashe ta sai ƙasa ji kake tim ta faɗi. Ba ƙaramin buguwa ƙugun ta yi ba. Fashewa ta yi da wani matsanancin kuka tana faɗin, "Wayyo Allah na, Mommy zai kashe ni. Inna, ki zo ki taimake ni, ya ɓalla min ƙugu." Tsawa ya daka mata yana faɗin, "Tashi ki fita ki bani wuri kafin ranki ya ɓaci." Wani kukan ta sake fashewa da shi dan ba za ta iya tashi ba, dan ba ƙaramin azaba take ji a ƙugunta ba. Gashi idanuwanta ba ta gani sosai saboda marukan da ya yi mata, har jini ya kwanta gefen idanunta na hagu. Ganin ba ta da niyyar tashi ne ya sa shi jan hannunta da ta bugu ki ya ja ta har bakin ƙofa. Yana zuwa ya yi wurgi da ita. Wani ihu ta kwala, zai yi wuya a ce su Ammi ba su ji ta ba don ware baki ta yi sai ihu take tana ta tabani ta lalace, hannunta ƙugunta. Mai da ƙofar bedroom ɗin shi yayi ya rufe, nan ya bar ta kuka take tana kiran su Kairiya su zo su kawo mata ɗauki. Nurez ne ya shigo a kwane jin ihun mutum. Bai ɗauki murya ba, ya dai ji ihu da koke-koke sun yi yawa kuma a part ɗin yayan shi. Hakan ne ya sa shi shigowa a guje. A nan durƙushe ya same ta sai kuka take. "Wai wace ce ke wannan ihun ne? Lafiya? Me ya same ki?" Bata bashi amsan tambayar da ya yi mata ba sai ma sake fashewa da wani kukan da ta yi. Su Fatima ne suka banko ƙofar ɗakin har rigirgen shigowa suke, Amina bayan su. Nurez sai magana yake mata amma ta ki shiru. Gashi bai gane ko wace ce a cikin su ba bare ma ya san menene ke damunta. Sai da ya ga shigowar su Kairiya sannan ya fahimci cewa ita ce. Tsaki ya ja haɗi da cewa, "Yo wai ashe ke ce kika wani addabi mutane da ihu? Ai ba wani ya aiko ki part ɗin nasa ba. Ko ma me yayi miki? Wallahi Allah ya ƙara." Abin da yasa ya faɗi haka ya san dole ita da Shazim ne wani abin ta yi mishi har ya yi mata. Wani irin sakarci ne wannan Nures? Baka ga halin da take ciki ba kake mata Allah ya ƙara? Kenan ma ka san abin da ya same ta, Ami ta faɗa yayin da take matsawa wurin Fina da Kairiya ke ta ƙoƙarin ɗagawa amma ta kasa saboda ta ɗago ta take komawa saboda ba ta iya tashi. Yana wuce wani abu ta yi wa Shazim tunda daman ya hana ta shigo mishi part, amma da yake ba jin magana take ba ai ga ta nan ta shigo, Nures ya faɗa yayin da yake ƙoƙarin juya ya nufi ƙofa. Dakatar da shi Ammi ta yi ta hanyar cewa, "Naga kana shirin fita, ina zaka? Ko baka ga halin da take ciki ba ne? Kuma yaushe Shazim ɗin ya shigo gidan?" "Na gani Ammi, me zan yi mata? Tambaya ta kake?" "A'a Ammi, me zan yi mata?" "To kira min shi yayan naka da yayi mata haka, ai sai ya zo ya san yadda zai yi da ita, idan ma hospital zai kai ta." To Nures ya ce haɗi da nufar ƙofar bedroom ɗin Shazim ɗin yayi knocking. Shiru, ba a bashi izinin shiga ba kuma ba a buɗe ƙofar ba. Ammi ta ce, "Lafiya? Da alama dai baya ciki dan ban ji motsin shi ba." Kallon Fina Ammi ta yi tana faɗin, "Wa me ya same ki? Da na yi tunanin koke da Shazim ne." "Ammi, shine ya mare ni ya kuma haɗe ni da tebul ɗin bedroom."
Room ɗin shi, ko nan shine ya je honi. Sai da ta yi magana tukun Ammi ta lura da jinin da ya kwanta a gefen idanta, ga sa'un hannun shi a nan a fuskarta. Raɗau raɗau me Nura zai in ba dariya ba, jin ta ce wai ya je hota. Sa'ada ma ɓuya ta bayan Fatima tana dariya. Da uwa Ammi ta yi ma Nures tana faɗin, ya je hoki dai, sai ka ce wasu kayan wanki. Wata dariyar Nures ya sake kwashewa da ita yana faɗin, kayan wanki fa kika ce Ammi. Wani kululun baƙin ciki ne ya tokare Fina ganin yadda Nures ya dage sai kwasar dariya yake yana mata Allah ya ƙara. Nures, wallahi zan ci mutuncin ka kai da Sa'ada, kowane irin mutane ne, wai tana wani hali kuna mata dariya saboda rashin tausayi. Ammi kina ji fa ta ce a bedroom ɗin shi ya bare ta. In ba tsabar iskanci irin nata me ya haɗa ta da bedroom ɗin shi? Nures ya faɗa. Tsaki Ammi ta ja haɗi da nufar bakin ƙofar bedroom ɗin Shazim. Knocking ta shiga yi tana ƙwala mishi kira, amma babu alamun ma yana ɗakin. Kallon Fina ta ce ko fita yayi? Girgiza mata kai Fina ta tana faɗin, yana nan ciki, da ya je wani waje mai da ƙofar yayi ya rufe. Dariya ce ta kusa ko ce ma Nures jin ta sake cewa je hota, da sauri ya sa hannu ya toshe bakinsa haɗi da sadda kansa ƙasa. Shazim, kana ji na? Shine kai banza da ni ko saboda tsabagen rainin wayo irin naka? Ammi ta faɗa yayin da take sake knocking ɗin ƙofar, still shiru, babu alamun zai zo ya buɗe mata. Ganin dai da gaske ba zuwa zai ya buɗe mata ba ne yasa ta ce su kai riya su kama Fina. Haka suka tallafe ta kamar kayan wanki da take faɗa suka fice. Nures na bayan su yana dariya mara sauti don gudun kar Ammi ta ji shi. Haka suka sauko da ita daga saman stairs ɗin. Unexpected suka hangi Shazim kwance saman sofa three-seater, ya ɗaura hannun shi na dama sannan kan shi, yayin da hannun shi na hagu yake saman cikinsa, da alama ma bacci yake. Jallabiyar da ya sa ce ɗazu a jikin shi. Abin har so yayi ya ba Fina tsoro, tun da ita dai ta san lokacin da ya fito da ita bedroom ɗin shi ya koma. Abun mamaki kuma gashi a falon Ammi. Nures ne yayi saurin cewa, to ga ya Shazim a falo, kin gani kenan ƙarya take da tace shine ya mare ta Ammi. Zuba Shazim ido Ammi ta, baccin shi kawai yake kwasa abin shi hankali kwance. Zama kusa da shi Ammi ta tana kiran sunan shi haɗi da bubbuga hannun sofa. Duk abin da take faruwa idan shi biyu yana jin su. Sai da Ammi ta sake kiran sunan shi tukun ya buɗe ido yana kallon silin, sai da ya ɗauki sakanni sannan ya maida duban shi ga Ammi. Lafiya na ganka nan kwance? Ammi ta jefa mishi tambayar. Dan yatsa na fuska yayi haɗi da yunkurawa ya tashi zaune. Kaina ne ke min ciwo, shine na sha magani na kwanta. Amma Shazim, me Fina ta yi maka haka? Wace ce kuma Fina? Ji wani tambayar rainin wayo nan wurin Shazim. Oke, baka ma santa ba. Ammi, na ji kina wata magana ne bayan ni tun da na dawo ina nan kuma ni ban ga kowa ba, shi yasa na tambaye ki. Fashewa Fina ta da kuka tana faɗin, wallahi ya Shazim mun haɗu, ba dinner na je kai maka ba, kuma ma ai tire yana bedroom ɗinka. Hannu Ammi ta ɗaga ba Fina tana faɗin, ya isa haka Fina, yanzu kai ai sai ka je ka da ita medical room ka duba hannunta. Tashi yayi yana faɗin, Ammi, cewa fa na yi kaina ne ke min ciwo, ba zan iya duba kowa ba a yanayin da nake ji. Kawai Nura zai kai ta asibiti. Yana gama faɗa ya kama hanyar barin falon. Tafiya ma kake? Kai wa yarinya mugunta sannan ka ce ba za ka duba ta ba? Wai kowa yayi yana faɗin, bana jin daɗi ne Ammi, amma ni ban ma san akan me kike magana ba. Yana gama faɗa ya haye sama. Da kallo kawai Ammi ta bishi, ta san ƙarya yake, shine ya dake ta, amma zai ce wai bai ma san akan me take magana ba. Kairiya, ku kama ta zuwa waje, Nura zai kai ta asibiti, kai kuma maza ka ɗauko ki ka kai ta asibiti. Ammi ta faɗa tana kallon Nures da ke tsaye. Turo baki yana faɗin, Ammi, ni bacci nake ji. Ko kallon shi Ammi bata yi ba, ta ce, ku fita da ita kun ji, gani nan zuwa. Da to suka amsa haɗi da nufar waje da ita. Ammi kuma bedroom ɗinta ta nufa, ganin shirin ɗauko ki take ta kai Fina da kanta ya sa Nures bin bayanta yana faɗin, dan Allah ki yi haƙuri, zan kai ta da kaina. Ko kallon shi bata yi ba ta shige bedroom ɗin. Wardrobe ɗinta ta nufa, buɗewa ta yi ta ɗauko hijab, sannan ta koma wurin dressing mirror ɗinta, lokar da ke jiki ta jawo key ɗin motarta da ke ciki ta ɗauka. Please Ammi, wallahi zan kai ta. Roƙonta ya shiga yi sai da ƙyar ya samu ta bashi key ɗin. Tana bashi ya fita. A tsaye ya same su Fatima riƙe da Fina sai ruri take tana kuka. 'Yan ƙarasowa wurin su yayi, Allah ko ki mana shiru ko wallahi na koma, 'yan rainin wayo kawai, wani ya aike ki ɗakin shi da zaki ta wani cikawa mutane kunne? Ya faɗa haɗi da nufar motar Ammi da ke parking lot. Da harara Fina ta raka shi, duk buguwar da ta yi bai hana ta rashin kunya ba. Fito da motar yayi zuwa compound inda suke tsaye. Sa'ada ce ta nufi motar, ya buɗe ƙofar baya. Suka riya suka shigar da ita. Kairiya ce ta zauna a baya tare da Fina, Fatima kuma ta shiga gaba. Sa'ada ta koma ciki don ɗauko masu hijabansu saboda duk cikinsu babu mai hijab sai Fatima.
Ita ma gama sallar ta kenan ta ji ihun Fina. Bayan kamar minti 1 Sa'ada ta fito hannunta a riƙe da hijab ɗin Kairiya da na Fina. Miƙa musu ta yi suka amsa, sannan ta koma ɓangaren da Fina take ta shiga. Zama ta yi suka sa Fina a tsakiya ita da Kairiya. Ribas Nurez ya yi ya nufi gate, tun fitowar shi ya sa mai gadi ya buɗe musu. Ficewa ya yi daga gidan, hanyar Abnur ya ɗauka. Idan suka zo inda za su sha kwana da mugunta yake shan kwanar, dan duk sanda ya sha kwana sai Fina ta saki ƙara. Sa'ada dariya kawai take kwasa a zuciyarta tana faɗin Allah ya ƙara maganin mai shishigi kenan. Mutum ya ce baya so, to ina dalilin makale mishi? In dai ya Shazim ne yanzu kika fara gani. Haka ta yi ta mafina dariya da Allah ya ƙara har suka iso Abnur. Hon Nurez ya yi wa mai gadi ya buɗe mishi ya shiga da mota ciki. Fakin yayi, yana gama daidaita fakin ya ce su Sa'ada su kama ta su shiga ciki. Fitowa suka yi har da Fatima suka kama ta, sai ɗingisa kafa take har suka shiga ciki, yayin da shi kuma yake bayan su. Sun shiga, nurses ɗin dare suka amshe ta. Nurez ne ya je ofis ɗin Majid ya sanar da shi abin da ke faruwa, da yake yau bai tashi da wuri ba. Ya salam, Majid ya furta haɗi da cewa Shazim baya gida ne? Yana nan, baya jin daɗi ne shi yasa bai duba ta ba. Amma wani irin rashin jin daɗi ne wannan da har zai hana shi duba patient? Abin da yasa Majid ke faɗin haka, Nurez ce mishi yayi faɗuwa ta yi daga bene kuma yana zargin ta karye, shi yasa duk hankalin Majid ya tashi. Mu je na ga jikin nata, Majid ya faɗa yayin da yake tashi daga kan kujerar da yake. Ficewa yayi, Nurez ya biyo bayan shi har inda Fina take, sai uban kuka take kamar yarinyar goyi. Nurses ɗin da ke wurin kamar su make ta haka suke ji, abin da kawai yasa suka yi shiru suka ƙyale ta tana cika musu kunne saboda kawai sun ganta tare da masu asibiti, amma da ta sha masifa. Majid na karasowa tambayar ta ya shiga yi me ke damunta, ta ina da ta ina ne ta bugu. Bata bashi amsa ba sai sake bare baki da ta tana wani kukan. Nures ya ce dalla malama ana magana, idan kuma ba inda ke miki ciwo mu tashi mu koma gida. Dakata Nures, saboda me zaka yi mata ihu? Baka ga sai kuka take ba, dole akwai inda ke mata ciwo, kuma ka ce faɗuwa ta yi daga bene fa. Haka ne fadowa ta ya faɗa fuska a ɗaure, shi a dole gaskiya ya faɗa. Jin abin da ya ce ma Majid ne ya sa Fina buɗe baki. Wurgi ya Shazim yayi da ni har na faɗi kan tebul, hannuna ya bugu da ƙuguna amma ba faɗuwa na yi ba. Nures a ran shi ya ce sha sha sha, ana so a rufa miki asiri, amma da yake bata san ciwon kanta ba take tona ma kanta asiri, sai ka ce wani abin arziki ne da za ta sanar da ya Majid ya Shazim ne ya ji mata ciwon. Tsaki ya ja sannan a zahiri ya ce ka rabu da ita kawai ya Majid, ka duba ta ka gani ko za samu karaya a ƙugunta. Ihu Fina ta sa jin Nuras na faɗin ko ta samu karaya, abin ma har so yayi ya ba Majid dariya, in ba sharri irin na Nures ba yaushe daga wannan faɗuwar za ta karye kuma a ƙugu. Ya isa haka da Allah Nures. Nurses ɗin da ke wurin yasa suka kama ta zuwa emergency room. Cikin ƙanƙanin lokaci Majid ya shiga duba ta, da ya kama hannunta sai ta fashe da kuka. Hakan yasa ya gane cewa ta samu targaɗe ne a hannun. Wurin gyaran targaɗen sai da ta so ta tara mishi mutane, da dai ya gaji tsawa ya daka mata yana faɗin wallahi ko dai ta yi shiru ko kuma ya ƙyale ta da ciwon. Nurses ɗin da ke ciki suna taimaka mishi, tsaki kawai suka ja, duk ta ba su haushi sai ka ce ba mace ce ba. Wata cewa ta yi zan ga ranar da kika zo haihuwa, ƙila ranar mutuwa zaki dinka yi kina dawowa. Ai kam dai harara kawai Fina ta maka musu. Yo ashe abin iskanci ne tunda har kina da idan hararar mutane. Ya isa haka, Majid ya faɗa. Sai da ƙyar ya samu Fina ta tsaya ya gyara mata targaɗen, sannan ya yi mata allura. Magunguna ya ɗauko mata a famasi wanda za ta sha har da wanda za ta shafa a fuskarta da hannunta da na ɗigawa a ido saboda jinin da ya kwanta mata, sannan ya sallame ta. Fitowa ta yi sai ɗingisa ƙafa take, hannunta ya sha abin ɗauri, duk sai ta ba su Fatima tausayi. Idan ka cire Sa'ada da Nures dan su ko kaɗan ba su ji tausayinta ba, sai ma Allah ya ƙara da suke mata suna faɗin gobe ma idan halinta ne ta sake komawa part ɗin shi. Godiya Nures zai ma Majid sannan suka nufi hanyar fita. Tsaye da Fatima Majid yayi yana tambayar ta ya ƙarfin jiki da bata haƙuri na rashin zuwa kwana biyu da bai yi ba ya duba ta. Babu komai ai ya Majid, na ji sauƙi sosai. To shikenan, Allah ya ƙara sauƙi, amma duk da haka zan zo har gida na sake duba. To shikenan ya Majid, sai na ganka. Okay insha Allah, ya faɗa. Har inda Nure zai fakin suka yi rakiya lokacin da suka iso har suka yi riya sun shiga cikin motar, ita kawai suke jira. Sallama ta yi ma Majid sannan ta shiga ciki. Tsaye ta yi har sai da ya ga ficewar su sannan ya koma ciki ya haɗa kayan shi ya bar asibitin. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazim.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade